Cewar Peter Obi, ko an ɗora min bindiga a kai, ba zan wuce shekara 4 a kan mulki ba. Rashin tsaro da talauci na ci gaba da tura dubban matasa barin makaranta a Najeriya. Majalisar Kano ta ɗaga ƙararrawa bayan wata ƙwari da ta lalata gonakin tumatir a faɗin jihar. TCN ta sanar da katse wutar lantarki na awa 6 a wasu yankunan Ogun domin gyaran wutar lantarki. 'Yan Najeriya za su nuna wa 'yan siyasa turjiya a 2027, cewar gwamna Seyi Makinde ya yi sabon gargaɗi mai ɗaukar hankali. Ga cikakkun labaran tare da ni Rama Kabir Ibrahim. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya bayyana cewa idan har ya samu damar zama shugaban Najeriya, ba zai yi sama da wa'adi guda ɗaya ba. Obi ya ce ko da an ɗora masa bindiga a kai, ba zai zarce shekara 4 a kan mulki ba. Wannan furuci nasa ya saka jawo cece kuce a fagen siyasar Najeriya yayin da shirye-shiryen zaɓen 2027 ke ƙara zafi. A wani rahoton kuma, hukumar yaƙi da rashin ilimin manyan yara ta Najeriya ta bayyana cewa matsalar rashin tsaro, talauci da aurar da yara da wuri na daga cikin manyan dalilan da suke ƙara yawan matasa da ba su zuwa makaranta a ƙasar nan. Hukumar ta yi gargaɗin cewa idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba, matsalar na iya ƙara muni nan gaba. A jihar Kano kuwa, majalisar dokokin jihar ta nuna damuwa kan wata ƙwari mai suna Tuta Absoluta da ke lalata gonakin tumatir a yankuna da dama. Manoma sun ce suna asarar amfanin gona mai yawa, lamarin da ka iya jawo tashin farashin tumatir a kasuwanni. Haka kuma kamfanin rarraba wutar lantarki ya sanar da cewa wasu yankuna a jihar Ogun za su fuskanci katsewar wuta na tsawon awa 6 domin gudanar da gyaran wasu manyan kayan lantarki. An ce za a fara aiki daga ƙarfe 10 na safe zuwa 4 na yamma. A nan kuma gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya bayyana cewa tasirin gwamnati ko ƙarfin siyasa ba zai hana al'umma bayyana ra'ayinsu a zaɓen 2027 ba. Ya ce lokaci yayi da 'yan Najeriya za su nuna cewa su ne ke da ikon zaɓar shugabanninsu ba tare da tsoro ko matsin lamba daga 'yan siyasa ba. Waɗannan su ne sahihan labaran namu na yau, 14 ga watan Mayun shekarar 2026 miladiya, wanda ya daidai da 27 ga watan Zulƙida shekarar 1447 bayan hijira. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai tare da ni har kullum Rama Kabir Ibrahim daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Muta lafiya.
Asra, Asra, Asra 24 TV.